ومن تبعهم بإشان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na Tuhfatul Hukkam na Alƙadi Abubakar Al'asimi Al'andalus. Akwai darussa guda biyu waɗanda suka gabata wanda ba a samu an yi rikodin ɗinsu a bidiyo ba. An nemi mu maimaita su, darasi na 52 da kuma 53. 90, sorry. Darasi na 92 da 93. Saboda a samu a yi bidiyon su don a sa a kafafen yaɗa labarai. Darasi na 92 shine faslun fil umra wa ma yalhaqu biha. Fasalin da ke bayani akan umra da abun da yake riskanta. Wato an yi bidiyon amma bai fito ba ne, bai kyau ba. Wannan fasalin zai bayani akan umra. Umra ita ce a baka abu iya tsawon rayuwarka, ko ka yi amfani da wani, a baka wani abu ka yi amfani da shi iya tsawon rayuwarka. Yana daga cikin attabarru'at, wato abubuwa na alkhairi wanda ɗan adam yake wa ɗan uwansa. Kamar misali mutum ya baka gida ya ce ka zauna iya tsawon rayuwarka, ko ka zauna kai da zuriyanka gaba ɗaya, in kare su ma magadanka su ci gaba da zama. To wannan shine ake ce masa al'umra, wato al'imar kenan. To wannan aiki ne na alkhairi wanda ya tabbata a hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da halaccinsa. Hadisi ya tabbata daga Abu Huraira radiyallahu anhu, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi ya ce al'umratu ja'izatun, al'umra ja'izatun, wato umra halal ce. Ani da shi iya tsawon rayuwansa ko har ma magadansa. Kuma hadisi ya tabbata daga Jabir bin Abdullah, dukkanin su hadisan Bukhari da Muslim ne. Yana cewa qaban nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bil umra annaha liman wuhiba lahu. Manzala sama ya yi hukunci dangane da umra, ya ce ga wanda aka bawa ne. Idan mutum ya baka gida ko shago ko gona ka dinga amfani da shi iya tsawon rayuwarka, wannan shine ake cewa umra. Wato an mallaka maka riban wannan abun, ni da abun. Kamar yanzu idan gida ne mutum ya ce maka ya baka wannan gidan matuƙar rayuwarka. Amartuka hadhihi dara hayataka, na rayar da kai wannan gidan, ma'ana na baka wannan gidan ka ci gaba da rayuwa, ka ci gaba da amfani da shi tsawon rayuwarka. Ko kuma izuwa ga lokaci kaza, kaman kana tangal-tangal na haya, kuɗin hayan ma da ƙyar kake biya, sai mutum ya baka gida ya ce ka ci gaba da zama har ran da ka mallaki naka. Wannan shi ake cewa umra. Ran da ka mallaka sai ka fita ka bashi kayansa. Ko kuma ka ci gaba da zama tsawon rayuwarka, ran da ka rasu sai ya dawo wurin mai shi ko wurin magadansa idan ya riga ya rasu. To da haka idan mutum ya ce na baka wannan ka ci gaba da rayuwa, ka ci gaba da amfani da shi iya tsawon rayuwarka, to sai ran da ka mutu ne zai dawo zuwa game shi. Wasu malamai sun ce ko ya mutu ma bare dawo zuwa ga mai shi ba, zai koma zuwa ga magada. To amma dai abin da ya fi shine tafsili. Idan ya ce na tsawon rayuwarka da rayuwar zuriyanka, to kaga yanzu wannan bare koma zuwa gare shi ba, sai zama iya zamanka da magadanka kenan, ƴaƴanka da jikokinka duk za su ci gaba da zama. In kuma ya ce na baka tsawon rayuwarka, to shikenan iya rayuwarka ne banda ta wato ainihin magadanka. To wannan halal ne saboda hadisan da suka tabbata daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma akwai hadisin da ya nuna in ka riga ka ba da umra ba za ta dawo zuwa gare ka ba, sai dai malamai sun yi saɓani wajen ingancinsa. Shine hadisin Jabir bin Abdullah, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hukunci dangane da wata mata ba ansariya wanda ɗanta ya bata wani gona daga cikin gonakin dibinonsa. Wato ya bata gona ta ci gaba da amfani da wani gona na dibino.
Za ta dinga ɗiban 'ya'yan itacen tana sayarwa kuma tana ci tana kyauta da shi. To sai ta rasu. Da ta rasu ɗanta sai ya ce innama a'taituha hayataha, ni fa na bata gonan tsawon rayuwanta ne ba har abada na bata ba. To kuma yana da ƙanne, ba shi kaɗai ne magajin mahaifiyarsa ba. Sai manzo sun ya ce hiya laha hayataha wa mautaha, gonan nata ne a rayuwanta da mutuwanta. Tana raye nata ne, bayan ta mutum ma nata ne. To sai wannan bawan Allah sai ce kuntu tasaddaqtu biha alaiha, ya ce ya rasulullahi sadaka fa na bata, na bata sadaka ne. Manzo sai ce zaka ab'adu laka, to ai wannan shi yafi nisan ta gonan ma daga gare ka. In ka ba da sadaka kai bara ta dawo wurinka ba har abada. To wannan hadisin wasu malamai sun inganta shi, sai suka ce to in dai kai umra ko baka ce hadda magada ba, bara ta dawo wurinka ba. Wasu malamai suka ce a sai dai in ka ce hadda magada, saboda ai wannan hadisin wasu malamai sun ce da'ifi ne, kuma alamu ya nuna asali sadaka dama yayi, manzo Allah ya fahimce shi, wataƙila ya fahimce shi dama kyauta ya bayar ko sadaka, sai kuma yake son ya karɓa, sai manzo Allah ya ce nata ne rayuwarta da bayan rasuwanta. To malamai dai sun yi saɓani a cikin mas'ala. Idan ka ba wa mutum zancen da ya fi rinjaye a wurina, in ka ba wa mutum ka ce tsawon rayuwarsa iya tsawon rayuwarsa. Idan ka ce masa zuwa lokacin da ka mallaki naka, to lokacin da ka mallaka shikenan abin zai dawo wajensa. In kuma ya ce kai da zuriyanka gaba ɗaya na bawa, to kaga in wanda ya mutu wanne ya karɓa, wanda ya mutu wanda ya karɓa, ya zama kamar wakafi kenan, bai zai dawo zuwa gare ka ba. Wannan shi ake cewa al'umra. Mutum ya baka gona, lambu ga 'ya'yan itatuwa a ciki, mangoro, ayaba, goba, duk ka dinga tsinka kana sayarwa. Ya ce ya baka tsawon rayuwarka, shikenan ya baka jari kenan ko kamfani, ko ya baka gida ka ci gaba da zama ka huta da haya. So ana yin wannan a yanzu haka ana yi, sai dai sunan abun ne kila wani bai sani ba ko hukuncin abun a shari'a, kuma ya halatta. Da yawa mutum da zai ba wani abokinsa ya ce ga gida ka ci gaba da zama har ka mallaki naka, ko iya tsawon rayuwarka, ana yi. To akwai wanda ya kama da wannan, shine ake ce masa ruquba, ar-ruquba. Ar-ruquba kuma shine ka ba wa mutum gida, ka ce idan na baka gidan nan ka zauna tsawon rayuwarka, in ka mutu kafin ni na mutu gidan zai dawo nawa, ma'ana in ka riga ni rasuwa zan karɓi kayana, in kuma ni na riga ka rasuwa to naka ne da kai da zuriyanka gaba ɗaya. Wannan shine ake cewa ar-ruqba. Wato kawai ya bashi kyautar gidan ne, ya bashi gida ne, amma ƙarshen mallakan gidan na wanda ya riga, na wanda ya zama ƙarshen rasuwa ne, na wanda ya zama ƙarshen rasuwa. Yana da bambanci da wancan ko? Wancan dama ka zauna iya rayuwarka, in ka gama zai dawo nawa. Kaga ko na mutu kenan ni da na baka din zaka ci gaba da zama. In kai ka mutu zai dawo wurina, sannan kuma in nace har da zuriyanka to kuma bai zai dawo wurina ba, magadanka za su ci gaba da zama a wajen. Shine umra. Amma wannan kuma duk wanda ya riga mutuwa nasa ne. In na riga ka mutuwa ya zama naka, in kai ka riga ni mutuwa zai dawo wajena. Shi wanda ya bashi ya zauna a gidan ko gonan, ko ya amfani da gonan ko makamancin wannan. To wannan malamai sun yi saɓani, wasu sun ce halal ne, wasu sun ce haramun ne. Wanda suka ce haramun ne suka ce to ai babu tabbas wa zai riga mutuwa. Saboda haka kenan kowa yana jiran mutuwan dan uwansa ne. Wanda suka ce halal ne suka ce akwai hadisi ingantacce wanda Abu Dawud ya ruwaito, wanda manzo sun ake cewa al-umratu ja'izatun li ahliha war-ruqba ja'izatun li ahliha. Umra ta halatta ga wanda suka yi ta, ka zauna tsawon rayuwarka kawai sai ta dawo wurina. Ita ma ruquba ta halatta ga wanda suka yi ta, ka zauna cikin gidan, in ni na riga ka mutuwa ya zama naka har abada kai da iyalinka, in kuma kai ka riga ni mutuwa to zai dawo wurina, ba za a gaje shi ba. Wannan shi ma wannan hadisin ya ce ya halatta, kuma hadisi ne wanda malamai suka inganta shi. Tunda ya inganta ba dalilin da zai hana ya inganta, domin ba kasuwanci ba ne bare a ce garari zai shiga cikinsa, kyauta ne. Na baka wannan gidan ka ci gaba da zama, in na riga ka mutuwa Ya zama naka. Saboda me? Saboda yanzu inda in na mutu za a fidda kai, kaga rayuwarka kuma za ta shiga wani hali. To sai na tausaya maka, in na ne riga ka mutuwa na mallaka maka. In kai ka riga ni mutuwa kuma sai dawo wurina domin buƙatar ka ta riga ta biya. So zancen da ya fi inganci halal ne wannan. To a nan malai yana ce mana hibatu ghallatil usulil umra bi hauzi asli hauzu hastaqarra. Dula hayati mu'marin aw mudda ma'lumatin kal'ami aw ma ba'da wa bai'uha musawwagun lil mu'mari min mu'mirin aw warisin lil mu'miri. Yace hibatu ghallatil usuli, ba da moriyan usul, gida ko gona ko wani fili ko shago in baka kai ta zama tsawon rayuwanka, al'umra ita ke cewa umra a shari'a. Kun ga bambancinta da umra na dan uwan aikin hajji nan, umra wancan ta'ul marbuda ne, al'umra wannan kuma al'umra aliful maqsura ne. Yace bi hauzil asli, da karɓan asalin ne hauzu hastaqarra, karɓan ta ya tabbata. Idan gona ce aka ce ka ci gaba da amfani da 'ya'yan itatuwan ta, in ka karɓi gonan shikenan ka karɓi 'ya'yan itatuwan, ka ci gaba da amfani da shi. In gida ne ka karɓi gidan, to ka karɓi zaman gidan, ka ci gaba da zama a gidan. In shago ne haka, kuma za ka iya cewa ka ci gaba da zama sai ran da na buƙaci kayana, shi ma duk umra ne. Wa in kana idan ya zama na ajalin da aka san ƙarami ne, to ya fi kama da aro, ya fi kama da aro. Amma in ajalin yana da tsawo, shekara 20 ko 30 ka ci gaba da amfani da shi ko iya tsawon rayuwarka, to kaga shine ake cewa umra, ya fi kama da umra wannan. Alhauzu shine karɓan abu, al'aslu shine kamar gida, kamar fili, kamar lambu, duk ana umra da shi. Wato umra dai shine a baka riba abu nan, moriyan abu, asalin kuma yana nan. Kaga kenan ba a umra da kuɗi. In ce na baka duk miliyan 1 ka rayu da ita tsawon rayuwarka, to ai zan kashe ta, za ta ƙare ai wannan. Za ta ƙare, dai in baka aron miliyan 1 lokacin da ka samu ka bani. Ko bayan ka mutu in karɓa wajen magadanka cikin abin da ka bari na gado. To idan ka karɓa, to hauzuha karɓan wannan umran istaqarra ya tabbata. Shikenan, ma'ana daga baya bara ka ce na fasa ba, shine ma'anan wannan ƙarshen baitin. Idan mutum ya ce ya baka gida ka ci gaba da zama, sai baka gidan, ka karɓi makullai da komai, to bare ce a'a na fasa ba, a'a. Ko bai shiga gidan ba, tun da ya karɓi gidan ka bashi gidan, ka miƙa masa makulli ka tafi ka bashi, shikenan. Ballantana a ce ya zauna, ba a cewa an fasa. To kaga kenan karɓan asalin shine karɓan moriyan. In ka karɓi makullin gida, ka karɓi lambu ko gonan, ko baka fara amfani da shi ba, to ya tabbata ka karɓa, bara a ce an fasa ba. Ba sai ka shiga gidan kai da iyalinka ne nan ne za a ce ba za a fasa ba, a'a. In dai ya riga an baka kawai shikenan, ba maganan shi ya ce ya fasa. Sai ce tula hayati mu'marin, tsawon rayuwan wanda aka raya din, wanda aka bawa iya tsawon rayuwarsa din, to tsawon rayuwarsa, aw mudda, ko kuma wani zamani ma'aluma sananne kal'ami kamar shekara ɗaya, aw ma ba'da, ko abin da ke bayan shekara ɗaya. Ko dai a ce wannan gidan ka ci gaba da zama tsawon rayuwarka, ko gonan nan ka ci gaba da noma ta tsawon rayuwarka, ko kuma a sa wani mudda, wani lokaci ayyaninne sananne kamar shekara ɗaya. In ce ka zauna shekara ɗaya ba zan karɓi haya ba. Shekara 10, shekara 20, a iyakance shekarun da za ka yi. Duka sunansa umra, kuma ya halatta saboda manzon sa ce al'umra ja'izatun li ahliha. Umra ta halatta ga waɗanda suka kullata. To sai ce wa bai'uha musawwagun lil mu'mari min mu'mirin aw warisin lil mu'miri. Wa bai'uha, saida umra din, musawwagun halal ne, ko mu ce abun halattawa ne, lil mu'mari ga wanda aka bawa umran, min mu'mirin daga wanda ya bashi umra din, aw warisin ko mai gado lil mu'miri ga wanda ya ba da umra din. Sai ka gyara lil mu'miri in naka irin na ne, ba lil mu'mari ba. Wato idan mutum ya ce ka zauna a gidan nan shekara 10, to ya halatta ka siyar masa da zaman, shi mai gidan.
Ya ce to ni maimakon zaman da zan yi shekara 10 nan, gidan nan a shekara nawa zan ba da haya? 200,000. To ka bani miliyan 2 kawai. Bani miliyan 2 kawai, ni ya ishe ne je dan yi gina ciki biyu a fili na misali. Ko zan yi jari da shi, kila Allah ya kore min na mallaki nawa. Ya halatta shi wanda ya baka gidan sai baka miliyan 2 shikenan. Sai ka je kai jari da shi ko ka gina wasu 'yan ɗakunan ka ko makamancin wannan. Halal ne. Idan an ce to ai lokacin da aka bashi abin nan ya rayu a gidan ba a san kiman wannan abun ba, to ko ba a sani ba ba matsala ai. Aljahalatu la tadurru huna, jahilta abin baya cutarwa na, saboda me? Wannan min babil ma'ruf ne, dama alheri aka maka ba ciniki ba ne, ba sai ya kai ba. Wanda ya baka alheri ne abun zai dawo wurin sa, ya canja maka da wani abu daban, shikenan kai yadda kuma. Don in baka yadda ba bare yiwu ba. To ya halatta wanda aka zaunar da shi din a gidan ko ya ci moriyan gonan, ba san iya 'ya'yan itatuwan da zai cira ba a cikin shekarun da aka bashi, ya halatta ya sayar. Ya sayar wa wanda ya bashi, amma ba wani mutum daban ba. In an ce to ai ba a san iya gwargwadon moransa da zai ba, sai a tun da an ce tsawon rayuwarsa ba a san iya gwargwadon moransa da zai ba misali, ko in 'ya'yan itatuwa ne ba a san guda nawa zai mora ba, sai a ce rashin sanin ba a cutarwa, saboda wannan babin alheri ne ba babin ciniki ba ne. Shi wanda ya ba ɗin alheri yayi kuma ya sake ainihin saya, ba matsala a ciki. Ka kyautata masa, ai bare ce dai an bugi hancinsa ba ko, tunda dama kyauta aka bashi, aka canja masa da kuɗi kuma haka ya fi so, ba dukan hanci an. Aw warisin, ko kuma ya siya daga mai gado lil mu'miri, ga wanda ya raya, wato wanda ya ba da abun kenan. Tunda dama in ya rasu an ce tsawon rayuwarka, idan shi wanda ya baka ya rasu bayan ka mutu zai koma magada ne, to ya halatta su saya a wajenka. Kaga kenan ba gidan da su saya ba, zaman gidan da su saya ko moriyan gonan da su saya, halal ne, babu matsala a ciki. Ko ba a san gwargwadon amfanuwan da za a yi ba, saboda ai babin alheri ne. Shi wanda ya ma alherin shine zai karɓa ya baka wani abu daban, ya canja maka da wani abu daban. Kamar mutum ya niyan baka 20,000, sai kuma ya ce to maimakon 20,000 ina ko in baka handset ɗin nan, sai ka ce ka yadda, shikenan. Ko zan baka handset, to maimakon handset ɗin nan baka 20,000 ka je ka sai wani man, sai ka ce ka yadda, me matsala a ciki? Duk babin alheri ne, ba matsala a ciki. Sai ce wa ghallatul lil hayawani in tuhaffa minhatun tud'a wa laysa tushtanab wa khidmatul abdi hiya al ikhdamu wal hawzu fihi ma lahu iltizamu. Wa ghallatun lil hayawani, moriya ga dabbobi, in tuhab idan an bayar, fa minhatun, minha ake cewa abun, minha alheri, kyauta, tudu'a ake kiranta, wa laysa tushtanab, ba a nisantan wannan, ma'ana halal ne, mustahabbi ne a baka gallan dabba. Idan saniya ne a ce an baka zuwa shekara 2 ka ci gaba da tatsan nonon su, ko ka sayar ko ka sha nonon, an baka, shi ake cewa minha. In akuya ne ka ci gaba da shan nononta, ana ce mata minha, minha tu'anzi. Ya halatta, ya zo a hadisi manzo ya sa cikin al-ma'ruf, abubuwa na alheri, a cikin abubuwa na alheri yasa. So babu matsala don an baka wannan. In kuma abun da ba a shan nonon sa ne, kuma ana hawansa ko ana tsora masa kaya, to idan an baka ka haushi ko ka tsora masa kaya, kaman jaki, kaman doki, duk ya halatta. Sai mutum ya baka jaki zuwa shekara 2 ko 3, ma'ana ka ci gaba da tsora masa kaya, ko kana aikin kuɗi da shi, ko kuma kana abin nan, kana hawansa. Haka nan doki, ko kana hawansa ko kana ba da hayansa, ya halatta. Yana halatta mutum ya baka mota ya ce ka dinga hawa ta shekara 1 sai ka dawo masa da kayansa, ko shekara 2. Ko in tirela ne ta dinga ɗaukar kaya ana ba shi kuɗin zuwa shekara kaza ya tara jari shi ma sai a karɓe ta. Ya halatta. Yana daga cikin minha, shine alheri, shine kyauta. Yace fa minhatun tudwa, ana kiranta minha ne walaysa shushana, ba a nisantanta, ita ma aikin alheri ne. Yace wa khidmatul abdi hiya al-ikhdamu wal hawzu fihi ma lahu iltizam. Wa khidmatul abdi, a baka hidiman bawa, ya maka hidima zuwa shekara kaza ko tsawon rayuwanka, mai bawan ya ce ga wannan bawan ya ci gaba da maka hidima, to hiya al-ikhdamu, wannan shine ake ce masa ikhdam, wato yin hidima kenan.
Ne al-ikhdamu kuma masdari ne min akhdamahu yukhdimuhu, yana sa shi hidima, wato sa hidima. Akwai bambanci da khadamahu. Khadamahu ya masa hidima, akhdamahu kuma ya sa shi yayi hidima, ya sa shi wani hidima ko shi ya masa hidima. To al-ikhdam shine sawa a maka hidima, shi ma halal ne. Wani bawa ko ka ɗauka wani mai aiki ya dinga maka hidima, ya dinga masa hidima kana biyan sa. Akwai wasu abubuwan da bai zai iya wa kansa ba, sai ka ɗauka masa mai aiki, ana biyan sa wata wata, shi kuma ana masa aiki. Wannan shi ake cewa al-ikhdam, yin hidima. Yace wal hauzu, karɓa fihi ma a cikin su, lahul tizamu, yana da lizimta. In an riga an karɓa shikenan, ba da ma mutum ya ce ya fasa. Mutum ya baka saniya ka dinga tatsa nonon ta ka karɓa, to ba zai ce na fasa ba, shikenan ta lizimta. Idan doki ne ka dinga hawa, jaki ka dinga tsora masa kaya ko alfadari, ya halatta. In an karɓa shikenan, ba dama a ce an fasa. In bawa ne ka bashi bawa ya masa hidima, shikenan ba za ka ce ka fasa ba, ba magana ka ce ka fasa. Yace hayatu mukhdamin awil mamnuhi aw amadin uyina bit tasrihi. Ya kamata a ce hayata mukhdamin, duka hayatu ne naku, hayata mukhdami, wato iya tsawon rayuwan wanda ake hidima. Shi yasa ta aka ce dole hayati mu'marin aw mudda, zan kwa sai ta zama hayata mukhdamin, wato iya tsawon rayuwan wanda aka sa yayi hidiman, wato bawan kenan. In ya mutu shikenan, shi wanda zai maka hidima din. Awil mamnuhi, ko abun da aka baka din ka ci gallansa, ka ci moriyansa. Kaga in saniya ne, in ta mutu shikenan, bara a ce dole kuma sai an kawo wata saniyan ba, ka ci gaba da tatsan nononta. Haka nan idan jaki ne, in ya mutu shikenan. In alfadari ne ko doki ne, in ya mutu shikenan, sai dai in zai sake baka wani daban, amma bara a ce dole sai ya kawo maka wani ba. In mota ce, in ta mutu shikenan. Aw amadin uyyina bit tasrihi, aw amadin ko kuma wani zamani uyyina da aka ayyana bit tasrihi da bayyanawa. A ce ga bawa ne maka hidima shekara 1 ko shekara 2, ga saniya ka ci gaba da shan nonon ta shekara 1 ko shekara 2, min ha kenan. To ko ba su mutu ba, ko saniyan bata mutu ba, raƙumin bai mutu ba, dokin bai mutu ba, bawan bai mutu ba, idan wannan muddan, wannan zamanin ya ƙare, to shikenan sai ka mayarwa da mai kaya kayansa, ya maka alheri ne zuwa wani lokaci, ka ci gaba da amfani da shi zuwa wani lokaci. To irin wannan ne yanzu ba a cika yi ba ko? Amma na gida ana yi, a baka gida ka zauna zuwa wani lokaci. Amma a baka saniya ka ci gaba da tatsan nononta zuwa shekara, ko a baka jaki ya ci gaba da maka dako zuwa wani lokaci, shekara 2 ko 3, ko tsawon rayuwan jakin ko rayuwanka, wannan ba a cika yi ba. Amma shi ma aikin alkhairi ne. Amma wani yana iya ɗauka maka nauyin wani mai maka hidima, shi kuma tsawon rayuwarka, shi ma umra ne, a shi ma ya halatta. Yace wa ujratur ra'i lima qad muniha alal ladhi bi minhatin qassamaha. Wa ujratur ra'i, ladan mai kiwo, lima insaniyan da aka ce ka dinga tatsa nononta, wa zai biya ladan kiwon? Ko dokin da aka ce ka ci gaba da hawa, wa zai biya ladan mai kiwo? Shine arra'i alallazi qassamaha, yana kan wanda qassamaha yayi baiwa bi minhatin da wannan alheri din. Wanda ya bakan shi zai dinga biya. Kai kawai nono zaka tatsa, amma mai kiwo kuma, mai kiwon shanun kuma, wanda ya baka saniyan, wanda ya ci baka nonon saniyan, ka ci gaba da tatsan saniyan, shine zai baka, shine zai biya mai kiwo, shi zai biya mai kiwo. Idan kuma raƙumi doki ne wanda ake yi wa ciyawa, to shi zai dinga turo dokin zai ci, kai kuma kana hawan dokin. In jaki ne haka. Shine ikhdam din ko minha. Don in ya zama na kai ka dinga biya, misali na baka saniya ta, ka dinga tatsan nonon ta kana sha ko kana sayarwa, amma kai zaka kiwata ta, to ai wannan ladan kiwo na baka. Wannan kuma ijara, ya koma ijara kenan, ba ya koma alheri ba. So da haka ladan kiwo ne, dokin nan ka dinga bashi abinci kana hawansa, to ai ya zama ladan bashi abinci kenan. Amma ni zan bashi abinci, ni zan kiwata dabban, kai ka dinga hawa ko ka dinga ainihin tatsan nono, to wannan shine ake cewa minha. Haka nan bawa da zai dinga maka hidima, dinga bashi abinci.
Yana yi maka hidima. To idan aka ce kai zaka ba da abinci, ba wai haramun ba ne, amma ya tashi daga minha ya koma mai ujra. Ya koma yanzu aikin lada, abin nan kaman kana biyan riƙe masa da kai ne, kai zaka ciyar da shi a maimakon hidima da yake maka. So haka nan shayarwa, duka shi zai shayar idan babu wurin kiwo. In kuma akwai inda yake kiwo ba sai an biya ba, shikenan sai a kora shi ya je ya kiwon sa, dabban ta je ta yi kiwon ta, kai kana tatsan nono, ba sai an biya mai kiwo ba. Yace wa ja'izun limanihim fi hashira bima yara najiza aw mu'akhkhara. Wa ja'izun halal ne limanihin ga wani ainihin ya ba da dabba din ashira siya fiha dangane da sha'aninta. Wato idan ka ba mutum dabba kamar saniya ya ci gaba da tatsan nononta ko akuya shekara 2 ko 3, to ya halatta ka sayi nonon shekara 2 ko 3 da zai tatsa tun ba a yi wannan, tun nonon bai zo ba. Sai ka ce to maimakon shekara 2 nan ka dinga tatsan nono, to ka sayar min da wannan ɗin mana a 200,000. Sai ce na sayar maka, sai ka bashi 200,000, shikenan. Kila ya fi son hakan ma akan nono. Na baka shekara 3 ka dinga hawan dokin nan, to ka sayar mini mana da hawan da za ka yi na shekara 3, na sayar maka 500,000, shikenan. Sai ya karɓi 500,000. Nan babu wani garari a ciki, bara a ce akwai jahala ko jahilci a ciki ba, saboda ai ba ciniki ba ne. Shi ne maka alheri kuma ya canja maka da wani alheri, shi yasa ya zama ya halatta. Saboda haka ya halatta ya biya. Haka an baka bawa ya maka hidima, ya halatta ka sayar da wannan hidiman ga wanda ya baka din. Amma in wani daban ne to ya zama ciniki, wannan bai halatta ba, saboda ai ba a san gwargwadon abin da zaka mora ba, nonon da zaka tatsan ba a san yawansa ba, ai ba za a saye shi ba. Sai ce bima yara, da abin da shi wanda ya ba da dabbar yake gani na gizan take biya kuɗin, au mu'akhkhara, ko kuma abin jinkirtawa, wato ko kuɗi a hannu ko bashi ya halatta. Ya halatta ya saya kuɗi a hannu yanzu ya sayi wannan hidima, ya halatta kuma ya saya bashi. Kaga inda ciniki ne zai koma wa addainu biddaini kenan, ba za a yadda ba. Abinda ba a riga an siya ba kai ka siye shi bashi, kuma kai ma ya zama shi yana bin ka bashin kuɗi, kai kana bin sa bashin wannan abu. To wannan ba ciniki ba ne, yana cikin al-ma'ruf. Alheri ne aka maka, aka canja maka da wani alkhairi. To wannan shine ake cewa minha. So wannan ya halatta. To wannan shine ƙarshen wannan babin. Babi na gaba, faslun fil irfaqi, fasali sha'anin irfaqi. Irfaqi shine kyautatawa maƙoci, kyautatawa maƙoci. Kafa yayi amfani da wani abu naka saboda maƙwabtaka, shi ma yana daga cikin ayyukan alkhairi wanda ake son ɗan adam ya zama yana yin su, ya zama maƙwabtanka suna yaba maka, ko kana ba su ruwa. In kana da bohul ka dinga ba su ruwa, don ba karewa zai yi ba bohul ɗin, sai kana ba su ruwa. Idan yana son ya yi katanga, ka riga ka yi a tsakaninku, ba sai ya ja wata katangan kuma ya haɗa da katanga ba, sai jona kawai katangansa da tasa kawai da taka, shi nan ka hutar da shi. Idan kana da dabbobi kana shayar da su, shi maƙwabcinka ne, in ka shayar ka bashi ya shayar ruwan da ya rage, da makamancin irin wannan. Shine al-irfaqu lil jari. Faslun fil irfaqi, a cikin tausasawa, ana nufin lil jari ga maƙwabci, kyautatawa maƙwabci. Maƙwabci ya kasu kashi uku. Akwai maƙwabci wanda yake da haƙƙi ɗaya, shine maƙwabci wanda ba musulmi ba, ba ɗan uwanka ba. Wannan dole kamar ka kyautata masa haƙƙin maƙwabtaka. Kar ka ce a to ai tunda ba musulmi ba ne ni ba wani alherin da zan masa. A'a. In ka je faɗan farfesun ka ka miƙa masa kaɗan. Bashi ka bashi ya jingina dangansa da danganka. In ya buƙaci wani abu na taimakonka, aron gatari ko aron magirbi ko cebur ko diga, ka bashi. Kar ka ce a to ai tunda ba musulmi ba ne ni ba zan bashi ba, ba ka iya maƙwabtaka ba. Saboda haka yana da haƙƙi guda ɗaya ta maƙwabtaka. Idan kuma maƙwabci ne musulmi, yana da haƙƙi biyu: haƙƙin maƙwabtaka da haƙƙin ƴan uwantaka ta musulunci. Dole haƙƙi na maƙwabtaka na kyautata maƙwabci, ka ba shi haƙƙi ko na kyautata masa kasancewansa musulmi, don akwai ƴan uwantaka ta musulunci.
Akwai sallama, akwai gaida shi bai da lafiya, duk da ko wanda ba musulmi ba za ka gaida shi in makwacinka ne, amma kaga ba haka masa sallama ba. Akwai mai da sallama, akwai abin nan da'awa, in ya kira ka ya ce ka zo ka ci abinci, ka zo ka ci. In ya mutu za ka je kai masa sallan gawa, za ka riƙa gawansa da makamantan wannan. Ma'ana da ya fi makwaci wanda ba musulmi ba haƙƙi haƙƙi kenan. Domin musulmi ko ba makwacinka ba ne yana da haƙƙi akan. Sannan akwai mai haƙƙi uku, wanda yake haƙƙin maƙwabtaka, sannan gashi musulmi yana da haƙƙin musulunci, kuma gashi ɗan uwan yana da haƙƙin zumunci. Wa ati zal qurba haqqahu wal miskin. Ka ƙara kyautata masa kasancewarsa musulmi, ka ƙara kyautata masa kuma kasancewarsa ɗan uwa naka na jini. Akwai sadar da zumunci a tsakaninka da shi, wanda in baka yi ko ɗaya ba a cikin wannan Allah zai tambaye ka. To duka wa'annan nau'o'i na maƙwabta ana buƙatar kyautata musu. Wasu malamai suka maƙwabta zuwa gida 40, damanka gida 40, hagun ɗinka gida 40, gaba gida 40, bayanka gida 40. Kaga wani garin gaba ɗayansu ma maƙwabtan juna ne. Sai dai waye fi haƙƙi wanda yake kusa da kai. Saboda Aisha radiyallahu anha ta ce, ya Rasulullah, in na dafa romo na dan farfesu na, waye fi cancanta na bawa? Manzon sama ya ce wanda ƙofar gidansa ya fi kusa da naki. Su suka fi jin ƙanshi, su suke ganin shiga da fitanka, su suka fi cancanta da alherinka. So amma in ba haka ba, na nesa shi ma makwacci ne. To ballantana wanda kuke haya gida ɗaya, bare ma a ce kicin ɗinku ɗaya, shi bayi da shi kai kana da shi, a zuwa ɗan dafa abinci mai daɗi, ana ji ana gani ana soyawa, ana suya na tashi ƙanshin farfesu, kicin ɗaya, ga su da yara, su kuwa ba su da shi. Manzon sama ka ƙara ruwan naman, ka ƙara ruwan farfesun, saboda ka ba maƙwabtanka, su ma sai ka ɗan san musu su ɗan ji daɗi. Duka wannan yana babin kyautata maƙwabta. Manzon sama ya ce, ma zala Jibrilu yusini bil jari hatta zanantu annahu sayuwarrithu. Malaika Jibril bai gushe ba yana cewa ka kula da maƙwabcinka, ka kula da maƙwabcinka ya Rasulullah. Yace har sai da ne zaton maƙwabci zai ga maƙwabci. Ma'ana in mutum ya mutu za a ce to maƙwabtansa a sa su cikin jerin masu gado, saboda girman haƙƙin maƙwabci. So dole a da wannan. Sannan kuma ka kula da kar ka cutar da maƙwabcinka, kar ka buɗe hanyar ruwa wani kwatami yana shiga cikin gidansa, ya ƙasa gidansa. Kar ka ƙona wata bola mai wari, hayaƙi na shiga gidansa, yana jin wari. Kada ka yi haka. Kar ka yi wani abu ka dinga zudda ba haya a gefen katangarsa yana jin warin wannan ba haya. Kar ka je kana kiwata kaji ana yankawa a wurin, ga warin kajin ga warin jinin, maƙwabtanka ba sa bacci. Kada ka yi haka, akwai cutarwa a ciki. Duk wani abu da zai cutar da maƙwabcinka kar ka yi. Don manzo sun ce wallahi la yu'minu, wallahi la yu'minu man la ya'manu jaruhu bawa'iqahu. Wallahi bai da imani, wallahi bai da imani wanda maƙwabcinsa baya amincewa sharrinsa. Yana tunanin maƙwabcinsa zai cutar da shi. Idan maƙwabcinka ya ce wannan abin da kake yana cutar da ni, to ka kau da shi, ka kau da shi. In ba haka ba Allah zai tambaye ka, don haƙƙinsa ne. Idan ya bar anguwan da sababinka za a tsine maka. Ya zo wani hadisi ko bai inganta ba dai akwai wa'azi a cikinsa. Wani mutum ya koka manzo sama ya ce wala makwacina na cutar da ni, na yi na yi ya daina yaƙi. Sai ya ce abinda za ka yi, ka ɗebo kayanka ka ajiye a ƙofar ɗakinsa, a ƙofar gidanka. Dole ya zo yawa ne ka ce zan ƙaura. Me yasa za ka ƙaura? Wallahi makwacina ne yake cutar da ni. Sai ya fito da kayayyakinsa, wanda wuce ne ya ce zan ƙaura. Me ya faru za ka bar anguwan nan? Makwacina ne yake cutar da ni. Sai su ce Allah ya tsine masa. Wannan ma ya zo wane ne, wane ne yake Allah ya tsine masa. Makwacin ya ji labari ya zo ya roƙi mutum ya ce to Allah ka yi haƙuri ka koma, daga yau baran sake cutar da kai ba. To akwai hadari a cikin wannan. To shine mala ya ce irfaqu jarin hasanun lil jari bi masqanau tariqi aw jidari wal haddu fi dhalika in huddaqtu fi wa udda fi irfaqihi kasalafi. Yace irfaqu jarin, sassautawa makwacci, Da kyautata masa hasanun, abu ne mai kyau jari ga makwacci. Akwai buƙatan ka kyautata masa, ka dinga kula da haƙƙinsa, kar ka cutar da shi. Abu ne da za a yabe ka da shi, wanda za a gane cewa kai mutumin kirki ne ko ba mutumin kirki ba. Maƙwabtanka su du a kanka ko bayan ka mutu, su za su faɗi alkhairi a kanka ko su faɗi shari'a. In sun ce amin an faɗi alkhairi ba, ma'ana Allah ko su ce amin Allah nisan taka daga rahamarsa. Saboda hadisi ya tabbata, manzala sa sama yana zaune aka wuce da gawa, aka yabe ta, manzala ya ce wajabat. Aka wucewa da wata gawan ya yabe, aka kushe ta, manzala sama ya ce wajabat, ta wajaba. Asaitum alaiha khaira faqad wajaba laha aljanna. Wanda kuka yabi alkhairi dangane da ita gawan da kuka yabi aljanna ta wajaba mata. Wa amma allati asnaytum alaiha sharra faqad wajaba laha an-nar. Gawan da kuka yabi sharri, kuka faɗi sharri a kanta, ita kuma wuta ne ya wajaba a kanta. Antum shuhada lahi, ku ne shaidun Allah a bayan ƙasa. Shi ne sai manzo Allah ya ce kar ku la taqulu ala akhikum illa khaira, kar ku faɗi wani abu dangane da dan uwanku sai alkhairi, fa innal mala'ikata yu'minuna, domin mala'iku suna cewa amin duk abin da kuke faɗa. To idan baka kyautata makwaccinka ba, in mutu sai ya faɗa kanka. In ka kyautata musu kuwa su dinga faɗa alkhairi, sun san cewa an musu, mala'iku suna amin amin, wannan sai ya zama sababin shiga aljanna. Kuma alheri ko ɗan kaɗan gwargwadon ikon ka ba sai ka yi ba, ko ɗan kaɗan ne. Juhudul muqilli idza a'daka na'ilahu wa mukthirun fil ghina fal judu siyani. Wanda bai da shi kaɗan yake da shi sai baka, da wanda yake da mai yawa ya baka mai yawa duk ɗaya ne, shi ma wanda ya baka kaɗan ɗin da yana da shi zai baka mai yawa. Almuhimmu dai ya nuna yana tare da kai kuma yana son ka maka sauƙi. To ka dinga yi, kar a me zan bayar, a'a, idan ba ka yi ko ka yi kuɗin ba za ka iya bayarwa ba. Kowa iya yi ko menene ka yi, kuma za a ji daɗin sa. Ko ɗan alayyaho ne ka saya, ya kuwa da alayyaho ko ƴar kuɓewa ta 500 ka kawo masa ka gani, komin arzikin sa wallahi zai ji daɗi. Ƴar kuɓewa ta 500 ko barkono, ba ka ga mutanen ƙauye suna ɗan alheri da abin da suke da shi kuma ana jin daɗin sa. Ko daddawa mutum ya baka daga ƙauye ko kuka, sai ka ji ka ji daɗin ta. To kai ma kai ko da abu ɗan ya ce kyautata maƙwabci abu ne mai kyau. Kan wajen shayarwa, wajen shayar da dabbobi, shi ga garken dabbobinsa, ga kai kana da inda kake shayarwa, da ka shayar da ruwan sai ya rage, shi kuma bai da shi, sai ka ce bismillah, zo ka shayar da dabbobinka. Abu ne mai kyau. Ko kana da rijiya tasa ta kafe, ka ɗebi ruwa gwargwadon abin da zai ishe ka, shi bai da ruwa, sai ka ce bismillah, shigo ka ɗebi ruwanka, ba matsala. Ko kana da bohol, ya ce da Allah ne ma ina son in jawo ruwan na, ka ce bismillah, babu wani damuwa. Kana da ruwan sha bai da shi ka bashi, kana da ruwan alwala bai da shi, kai kai alwala ka rage ka bashi. Duk wannan abu zamantakewa ne na maƙwabtaka mai kyau, kuma wanda zai haifar maka da alkhairi da addu'an bayin Allah. Shine bi maskan kenan, au dariqin, ko a hanya. Shi ya gina gidansa, kai ma ka gina, amma ba inda za a bi sai ta filinka. Kai ka buɗe hanya a filinka, shi kuma ba inda zai buɗe hanya, to ka bashi dinga bi ta hanyar ka ɗin ya shiga gidanka. Da lungu haka, sai ka ga ba dama ka fidda ƙofa ta nan, sai ta wajen filin makwacinka. Shi kuma dama already ya buɗe ƙofan, ya buɗe yar hanya wanda yake zuwa har ya shiga gidansa. Shikenan sai to ni zan buɗe ƙofa na ta nan in dinga bin ta, ce ba damuwa. Ko kan ya zo ma kai ka riga ka buɗe ƙofan, sai ya dinga bin hanyar da kake bi. Gashi dai filinka ne ka buɗe hanya, shi ma ya ɗan rakuba, ba cikin gidanka zai shiga ba, sai ya bi ta hanyar ya fita daga gidansa. To kar ka ce za ka hana shi, saboda hanya ai ta mutane ne ko idan ta gwamnati ne baka isa dama ka hana ba, amma nufin wanda ka buɗa, ai duk wanda zai shiga gidanka dai ta wajen zai bi, ba kai kaɗai za ka, to shi ma ka ɗan ƙyale shi mai shiga ta wurin. Wannan abu ne mai kyau. Au jidari, ko kuma garu, wato shine katangan gininka.
Ka bar shi shi ma ya jona tasa katangan da katangarka, ya jona nasa ginin da ɗakunanka, matuƙar ba zai cutar da katangarka ba. Idan in ya ɗora za ta rushe, a wannan kuma kaga naka ne, ka fi shi haƙƙi. Amma ɗan jonawa zai ba abin da zai faru, to ka bar shi ya jona. Zai ɗan ɗora azaransa ko ya kafa azaransa ko itacensa a jikin naka ta cikin gidansa fa, ba cikin gidanka ba. Ba abin da zai, wanda ya shiga gidanka ma bai san ma an yi wani abu ba. Ka ƙyale shi yayi. Abu ne mai kyau, Allah ne baka kai ma. In ka kyautata wani, Allah zai taimake ka. Ka kyautata kamar yadda Allah ya kyautata maka. Wa asin kama ahsana Allahu ilaik. Kar ka nuna gadara, kar ka nuna kai baka yadda ba, ba wanda ya isa taɓa naka ko makwacinka bai isa taɓa abin da bai zai cutar da kai ba. Don ya taɓa menene? Babu wani abu a ciki. Kuma manzo Allah sassama ma ya kafa doka a hadisi ingantacce, hadisin Abu Huraira. Manzo sama ya ce la yamna anna ahadukum jarahu an yagrisa kashbatan fi jidari. Kada ɗayan ku ya hana makwabcinsa ya kafa katakonsa ko itacensa a jikin bangonsa, sawa'un ta sama zai ɗora ko ta ƙasa ko ta gefe. To bari a ce ya jona katangansa da katanganka, kar ka hana, kar ka hana. Abu Huraira da ya ruwaito wannan hadisi, a wata ruwaya ya ce mali arakum anha mu'ridin wallahi la armayanna biha baina aktafikum. Me yasa na ga kamar kuna bijirewa wannan sunnan? Ina gaya muku ka bar makwacinka jona katangansa da katanganka ko gininka ko danganka. Kuna kau da kai, ya na ga kuna kau da kai, ce wallahi sai na dinga faɗan wannan sunnan ko ba kwa so. Sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kar ka zama mai mugunta, kar ka zama mai ganin kiyashi, kar ya zama kai kaɗai ne kake son ka ji daɗi, ba ka son wani ya ji. Da yawa akwai mutane irin wannan. Wani in Allah ya ɗan bashi dama, to yana son ya zama shi kaɗai ne mai wannan dama. Wani in Allah ya bashi wadata, so yake a ce shi kaɗai ne yake da wadatan, shine mai jin daɗi kawai. In wani zai ɗan surara ko ya ji daɗi irin nasa, haushi yake ji. Mugunta da hassada, kar ka zama haka. Musulmi ƴan uwan juna ne, ballantana makwabcinka in bala'i ya same ka, shi zai fara zuwa. In kai ihu fa, kafin ƴan uwanka su zo shi ya shiga gidan ya kawo maka ɗauki. To idan baka kyautata masa ba, ina zaka samu taimakon sa shi ma? Tun a zamanin jahiliya ɗabi'a ne mai kyau a ce mutum yana kyautata wa maƙwabtansa. Wani yana cewa nari wa narul jari wahidatun qalbi ilayhi yanzilu qidaru. Maƙwabtana, wutana da wutan maƙwabtana ɗaya ne, ma'ana tukunya na da ta maƙwabtana ɗaya ne. Lokacin da tukunya take tafarfasa, ya ce duk hankali na yana kan maƙwabtana, in ga an gama na ɗan kwasa na ba su. Amma yanzu kowa ya ci nasa ake yi, kowa ya ci nasa. To sai ka kiyaye irin wannan. Sannan kar ka zama mai satan jin maƙwabta, satan ji na maƙwabta. Suna hiran su, kai kuma ka zo ka tsaya jikin danga, ka sa kunnen ka kana jin me suke faɗa. Aibi ne, matsala ne. Saboda kuskure daga cikin abun yabo a ce mutum baya satan maganganu ko hira da maƙwabta, toshe kunnen ka kawai. Sun ce laysat kaman yakrahu aljiranu dal'ataha wala taraha li sirri jari tahtatilu. Ana yabon wata aka ce ai ita maƙwabtanta ba sa wato ƙin bullowanta, in ta fito daɗi suke ji saboda kyautata musu da take yi. Kuma ita ba ta satan ji na maƙwabtanta, wani sirri da suke yi. Maganan da ba a son ka ji, kai ka buɗe wani abu kana duk abin da ake yi, mutum yana hira da matarsa, ka sa kunnenka kana ji, musamman wanda suke gidan haya, wanda suke haya. Da zaran sun ɗan fara ɗan wani ɗan sa'in sa, shikenan duk hankalinka kuma ya dawo wajen. Wani abu na sirri suna faɗa hankali, a kar ka yi haka. Wannan kuskure ne. Manzo sama ya ce man istama ila hadithi qaumin wa hum lahu karihun subba fi udhnayhi al-anikata. Wanda yake sauraron maganganun mutane kuma ba sa son ya ji wani sirri nasu, za a zuba dalma a kunnensa ranar alkiyama. To ka kiyaye haƙƙin abin nan, haƙƙin maƙwabtaka. So manzo sama ya ce kar ka hana maƙwabcinka ya amfani da katanganka, cebur ɗinka. In ya zai ce ina son cebur ko diga ko guduma ko sufana ko wani abu wanda ake, ko tukunya, kana da manyan tukane, shi gidansa ƙarami ne amma zai yi biki.
Suna ko aure, ya ce don Allah ku ba mu aron tukunyan ku babban nan, ka miƙa masa ya yi amfani da shi. Abu ne mai kyau, kuma wanda zai nuna lallai kai ɗin mutum ne, kuma hakan bai zai hana ka komai ba. Ƙila ma Allah ya fore maka ma wani, ka ce to na bar maka ma wannan, ni Allah ya fore mini wani, shikenan. Sai ce wal haddu fi zalika in huddaktu fi wa udda fi irfaqihi kasalafi. Wal haddu iyakan cewa fi zalika a cikin wannan in hudda, in an iyakance shi, uktufi abishi. Wato ina baka aro kwana 2, shikenan bayan kwana 2 ka damin da kana. Za a yi wani biki a gidana, ina buƙatan taburmai, aron taburmanka don Allah. Za a yi ɗaurin aure a ƙofar gidana, ko an mini mutuwa jana'iza, ba ni na kwana 3, kwana 1, kwana 2. Idan an bayar lokacin in ya shiga, in ya cika sai ka mayar masa da kayansa, kar ka hana. Ba abin da zai faru, bai zai tauye maka arzikinka ba, ƙara maka arziki ma zai yi. Sai ce wa'udda, ana ƙidanya shi kasalafi kamar rance ne fi irfaqihi a wajen tausasawansa in ba a sa iyaka ba. In ya ce wata 1 ne ya baka shikenan, wata 2 shikenan, kwana 3, to in kuma ba a sa kwanakin ba fa, ba masa alade ba, sai ya ce wa udda za a lissafa shi kasalafi kaman aro ne, kaman ba da rance ne fi irfaqi a wajen kyautatawansa din. Idan yanzu ka ba mutum aron abu ba ku sa ajali ba, to ai ba za ka karɓa ba sai ya yi amfani da shi gurgudun yadda in an karɓi aro ake amfani da shi. So da haka sai ya gama kenan. Amma in kun sa ajali sai a da maka da shi in ajalin ya ƙare. To shi wannan haka. Ko kuma al'ada lokacin da ya kamata a dawo maka da shi, in kuma na har abada ne shikenan. Misali yanzu mutum ya ce zai jona katangarsa da taka, ya zo zai yi katangarsa zai gini, kai kuma ka riga ka sai ce to zan haɗa da naka, ba sai na yi kuna ni ma na jawo tawa har zuwa ƙarshen katangar ka ba. Sai ka ce ba damuwa ka jona, sai ya jona. To za ka ce zuwa wata 1 ka bashi ne ko wata 2, ka ce bayan shekara 1 ya rusa, a wannan na har abada ne kawai, ya tafi. Sai ran da ya rushe kawai, ko gidanka ya rushe ko nasa. Ba za ka ce kaga al'ada ta gudana, in an jona an jona kawai kenan wannan. To amma kana biki, akwai biki a gida, da Allah ba ni aron tukunya, sai ka bashi aron tukunya. To bikin nan kwana 3 ne, bayan kwana 1 kace kawo min tukunya, su ce a'a, ce maka na yi biki, kaga sai bikin ya kare kenan, ko ba a sa rana ba. Amma in a lokacin zai kace na kwana 1 zan baka, ni ma ina da buƙata, shikenan bayan kwana 1 sai a dawo maka da shi. Allah ba ni aron gatari dan sare bishiyan gidana. To wannan ba sai an ce zuwa kwana 2 ko kwana 3 ba, ko sati zai ɗauka sai an gama sarewa. In kana da buƙata ka zo ka ɗauki aro ka yi ka sake mayar masa har ya ƙarisa. Tun da ya ce maka zai sare bishiyan gidansa, kaga zai sare ta gaba ɗaya ne, kuma za a ci gaba da aiki. To al'ada ita take nuna mudda na tsawon lokaci na wani abu da ka ba maƙwabcinka aro ko ka ba shi ya amfani da shi. In kuma babu al'adan to a iyakance, a duba idan da aro aka baka da sunan aro kai ba maƙwabci ba ne, zuwa yaushe ne za a karɓa. To zuwa wannan lokacin shikenan sai a karɓa. To duka wannan koyar da kyakkyawan maƙwabtaka ne, zamantakewa na maƙwabtaka, wanda kuma maƙwabtanka su ne shaidanka na duniya da lahira. Idan mutum yana yin wannan to zaka ga kuma Allah yana sa masa albarka a rayuwarsa, kamar sadar da zumunci ne. In kana sai kyautata ƴan uwa, Allah sai wa dukiyanka albarka da rayuwarka. To haka maƙwabtanka in kana kyautata musu baka cutar da su, sai Allah ya sa wa rayuwarka albarka da dukiyarka. In ko kana musguna musu kana cutar da su, shikenan sai Allah ya tarwatsa lamarinka. Ƙarshen ta ma su zo suna maka dariya. Akwai wani a garin nan kuɗinsa suka ƙare, ina tausayin sa, wani ya ce wallahi da iko gadara yake nunawa, yana nuna wa maƙwabtansa da ƴan uwansa da abokanansa wai shi mai arziki ne, yana nuna gadara. So kaga baka san me zai faru ba, sai Allah ya daga baya. Sai ka dawo kuma kila su ɗin suna da shi kai baka da shi, kuma ba su ji tausayin ka ba, ba su tausaya maka ba. Kuma ko da dai su ɗin ma ba su da shi, kun dawo ɗaya. In ma ba su da shi ɗin yanzu to wani dariyan gayya zaka musu, wani nuna wani alfahari zaka musu, ba alfaharin da zaka musu, saboda babu wanda ya san gobe sai Allah. Wallahi ba wanda ya san gobe sai Allah. Idan kana gadara shi bare yi amfani da wani abu na gidanka ba, akwai wani gobe gidan ma ka sai da shi ya zama ba naka ba ne, jarin kai karye, tauce addabe ka, Kai jari, ka zo kuma wannan kuɗin ma su ƙara lalacewa, shikenan sai ku dawo ɗaya ko ya fi kama. Wani makwacin kuma da ya sayi gidan sai ce ba damuwa, duk abin da ga dama kai kawai, ba matsala, ni zan baka ruwa ma, ina da ruwa zan jawo maka, ba ma katanganka kawai ka jona ba, duk abin da kake so nawa ka nema zan baka. Shikenan ya samu canji mafi alkhairi. So ya kamata wace ya dinga duba irin wa'annan. Sannan kuma sai kai tunanin kai fa ba wayonka ba ne, ba dabaranka ne baka ba, Allah ne ya azurta ka. Wallahi arziki ba wayo ba ne, ba dabara ba ne, kaddara ne na Allah. Walau kanat al arzaqu tajri ala al hija halakna idan min jali innal bahaim. Da arziki suna duba wanda ya fi kowa hankali ne za su je, arzikin zai je wurinsa, ai da dabbobi sun mutu don ba su da hankalin masu kwata-kwata, zuciya ne kawai suke da shi. To sai za ga mutum ba waye ba ya zama mai arziki, kaga mutum waye kuma yana fama da me? Da talauci. Ya ɗibul fata min aishihi fawa jahilu wa yabdul fata min za ga mutum mai addini, mai wayayye, mai ilimi yana shan wahalar rayuwa, wani kuma jahili addini ma bai dame shi ba kuma yana jin daɗin rayuwar. To kaga arziki ba ma'auni ba ne, kaddara ne na Ubangiji ta'ala da falalansa. Zalika fadlullahi yutihi man yasha. Falan Allah ne da yake ba wanda ya ga dama. To kar ka nuna gadara, ka dinga ganin kai kamar Allah ya fifita ka akan kowa ne. A'a, imani ne in Allah ya baka da tsoron Allah shine ya fifita ka akan wani. Inna akramakum indallahi ataqakum. Amma dukiya da mulki da wata ɗaukaka ta duniya, wannan ba ma'auni ba ne, ba shine ma'auni ba. Allah ya baka don ya jarrabe ka ne, in baka ci jarraba ba kuma shikenan ka gama yawo. Allah ta'ala ya kiyaye mu da kiyayewansa, Allah ƙara mana imani da tsoron Allah. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa
الله